Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, a ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A kamar yadda kuke kallo a wannan program wanda za mu yi shi, kuma mun saba gayyatar mutane daban-daban a wannan gidan TV namu mai albarka, wato Musbahu Kano YouTube Online TV YouTube. Kamar yadda kuke kallo, muna gayyatar mutane daban-daban wanda suka shahara kai da mata ɓangare harkar ɓangaren lafiya ne da waye, duk da wanda yake za mu gayyace shi akan abubuwa da ya kamata. A yanzu dai akwai babban toshi, wato daga wani ɓangare wato na asibiti, wanda su wannan asibiti wanda suka fi ƙwarancewa fa gurin aikin nan da ake yi na irin tsagan leɓe, wato wanda zaka ga an haifi wasu yara wanda suke da irin wannan tsagan leɓe. Amma muhimmin abin da ya sa muka gayyato shi ba wani abu ba ne ba, amma kafin insha Allah rabbi kuma yanzu sai in fara baka muhimmin dalilin abin da ya sa na abin nan.
To, assalamu alaikum. Ya wannan gidan TV da kuka gayyace ni wannan program. To, ina godiya. To, wannan program da kuka gayyace ni don mu yi shi a
Ba haɗuwa da ita, abin ya bamu mamaki, ya bamu al'ajabi da wannan haɗuwa da muka yi da ita, kuma mun ga da duba da irin yanayin ɓangaren aikin ku ne shine yasa. Amma kafin mu ɗora wannan mata kuma ka ganta, ka ji inda muka yi hira da ita a abin da ya faru insha Allah.
Biyu yanzu ka saurara ka ji wannan mata a tsagan leɓe kamar yadda kuke kallo ita wannan yarinya haka. To baiwa Allah, da kuka je wannan asibiti wanda aka yi muku wannan aiki na tsagan leɓe da aka yi wa ita wannan yarinya, da farko da kuka fara zuwa wannan asibiti, wato ganin likitan da kuka yi da farko, sun yi muku awon jini kamar yadda an auna yarinyar, ko kuma ya abin yake?
Gaskiya ba auna ta ba. Kawai dai da muka je sai aka ce mu jira likitan, gashi nan zai zo. To muna zaune sai gashi ya zo. Ya ajiye motarsa ya shiga, ya cire kayansa, ya sako wayannan korayen kaya na masu aiki.
Shi likitan kenan?
Yawwa, eh.
To da likitan ya zo, ya kwantar da yarinyar, ya auna ta, ya ga da awon jininta da komai da komai wanda aka yi zai mata aiki?
A'a.
Bai auna ta ba?
Kawai dai tana hannuna, muna tare da babanta a zaune. Da i shiga i fito, sai izo ice in fito waje kan wata kujera in zauna in riƙe yarinyar a hannuna. Na riƙe ta a hannuna, sai ya ɗaura mata irin kalula ɗin nan. Sai i allura ta ciki. Da i allura ta ciki sai i kwanci. Da ya kwance, to shine sai i karɓe ta i shiga da ita ciki.
To yanzu ita yarinyar nan kamar aiki nawa ne aka yi mata, aikin tsagan leɓen da aka yi mata?
An yi mata na tsagan leɓe na waje. Sannan an yi na ciki, shine wanda i yanzu ya buɗe.
To da aka yi aikin ya buɗe, misali da aka game muku aikin, sun kwantar da ku a asibitin ne ko ba su kwantar da ku ba?
Gaskiya ba su kwantar da mu ba.
Ana yin aikin aka ba ku dama ku tafi?
Ƙwarai. Ana na farkon da aka mata na tsagan leɓen nan, ana gamawa ya ɗauko mu a motarsa. Ya kai mu wani guri muka sai madara. Sai muka dawo, in kuma hawa motar tasa, ya kawo mu wajen hawa mota. Muka shigo mota muka taho nan Kano daga Malumfashi.
To batun magunguna fa?
Magunguna an ba mu paracetamol da maganin mura da ɗayan dai ina tunanin Amoxin ne aka ba mu.
To masu kallo, masu saurare, kamar yadda kuke ji, to kamar yadda dai muka ƙara faɗa muku cewa mutane su daina ganganci suna ɗaukar 'ya'yansu suna zuwa suna kai su wato asibiti wanda ba a san ma menene ba ma, tunda yanzu gashi wata ita wannan yarinya da ta samu matsala an mata aiki kuma aikin ya buɗe. To yanzu da aikin ya buɗe, yaya kika gani yanayin aikin da ya zama?
Ito idan ta ci abinci kamar ruwa haka, sai duk abin da dai iraɓu mai ɗan ruwa haka, wani lokacin ma har da mai taurin zaka ga ina fitowa. Idan kuma misali ta ci kamar taliya, sai ta yi ma attishawa sannan za ta riƙa fitowa.
To wani jan kunne zaki wa da jama'a da ke kanki da kika je wani asibiti kika samu wannan matsala da wannan aiki da aka miki?
Ni to gaskiya jan kunne da zan wa 'yan uwana musulmi, a tsaya a kula. Mutum idan abu ya same shi, ka tsaya ka ji majiya mai ƙarfi. Idan ka ji majiya mai ƙarfi, sai ka tuntuɓi wanda ya san abin ya abin yake gudana. To.
Sai ka je ka kai yaronka. Kada ka ɗauki yaro ka kai shi gurin waɗanda ba su san me suke yi akan aikinsu ba. Shine magana.
Gaskiya ne. To shi wannan wanda kuka ce ya yi muku hanya, kun tabbatar da ingancin cewa likita ne cikakke?
Eh to, wallahi ni tun da nake ma a rayuwata, ko ba gaskiya ba, ni manumfashin nan ma ban taɓa zuwanta ba sai a lokacin. Sai a lokacin Allah ya taɓa kai ni. Wajen misalin ƙarfe 5 aka gama aikin nan, kuma a sannan muka taho gida. Ba mu dawo, ba mu zo gida ba sai bayan sallar magariba. Ana isha ma dai muka zo gida a taƙaice.
To shikenan, insha Allah rabbi, kamar yadda kuka gama da wannan baiwa Allah, kun ji abin da ya faru. Wato wanda yake birni da ƙauye, idan wannan lalura ta samu, ya san inda zai ɗauki ɗansa ya kai shi a yi masa wannan aiki na tsagan leɓe wanda aka yi. Ita wato wannan yarinya da kuke gani, ita ce wacce aka yi mata aiki guda biyu na tsagan leɓe, da na ciki da na waje, aikin tsagan leɓen nan. Kuma Allah ya sa aka yi aikin nan, gashi ba a samu aka samu matsala, wato wanda aikin nan ya buɗe kamar yadda kuke kallanta a ita wannan yarinyar. Kuma insha Allah rabbi, duk wanda yake da irin wannan lalura, to ya yunkuri ya san cewa inda zai kai ɗansa, wato kamar inda suka ƙwararrun likitoci suke na wannan aiki na tsagan leɓe.
Bayan haka ga uwar ita wani yaro, ita ma wacce muka tattauna da ita a wannan guri, ita ma yadda ɗanta abu matsalar da ta samu ɗanta, za ku ji.
To, salamu alaikum masu sauraron mu, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo kuka saba kuke biyo mu a wannan lokaci a cikin wannan dai program namu wanda kuke kallo, wanda muke yin sa a kan wannan program na tsagan leɓe. A yau ma dai gashi wanda muka haɗu da kamar wannan yaro wanda muka nuna muku yanayi na bakin shi wanda yake a tsage kamar yadda kuke kallo. To baiwa Allah, mun ga wannan yaro naki ga leɓen shi inda ya kasance a wannan a tsage da wannan. Ko a wani asibiti ne aka yi mishi wannan aiki haka?
Eh to, a wani asibiti ne haka, clinic a nan Tudun Yola. A nan aka yi mishi irin wannan aikin. To kuma asali dai ba nan muke zuwa ba. To kuma sai aka kira mu aka ce ayi mu kawo yaro ana mishi aiki. Ni dai zuciyata ba ta yarda da nan ba, saboda na san ga inda ake aiki asali, inda muke zuwa. To kuma da aka ce hakan, sai aka kira ni dai na je. Da na je din sai suka karɓi yaro.
To da suka karɓi yaron, a lokacin da za su fara yi muku aiki da kuka je asibiti, yaya likitan da ya zo ya ga yaron, ya duba lafiyan shi, ya duba komai kafin ya fara aikin, ko ya abin yake?
Eh to, gaskiya a lokacin dai da muka zo ba mu samu likita ba, wani muka fara samu. Sai ya ce likitan gashi nan yana zuwa. Sai muka ce to shi kenan. Da ya ƙaraso sai nake ce mishi ni yaron sai daga kamar ma baya jin daɗi, jikinsa da zazzaɓi. Kuma asibitin da muke zuwa sun ce a ƙa'ida ba sa yi wa yaro aiki idan yana da zazzaɓi ko mura ko wani abu. Sai suka ce to ai su ma suna gwada yaro kafin su yi mishi aiki. Sai na ce to shi kenan. To daidai da suka karɓi yaro a hannuna, ban ga wani gwaji da aka yi ba, kawai an karɓe shi an shiga da shi ɗakin da za su mishi aiki.
To a ran da kuka je, a lokacin aka, a rana aka yi mishi aikin?
A ranar suka mai aiki, a ranar kuma a lokacin suna gama ko minti 10 ba su ba suka kawo mini shi, suka ce in tafi gida.
Ba wani magani, ba su kwantar da ku a asibitin ba?
Sun ba mu dai wani magani haka, amoxin da ibuprofen haka syrup, suka ce in tafi da shi, amma ba su kwantar da mu ba.
Kawai suka ce ku tafi gida?
Suka ce mu tafi gida.
To da kuka to gida kuma, ya kika ga yanayin yaron da aka yi mishi aiki?
To tun da muka zo gida dai, da ya farka muka bashi madara dai haka, to jikinsa da zafi, yana ta kuka dai, yana ta kuka, ina rarrashinsa da haka da haka dai, kamar ya shiru sai ya kuma da hakan dai garin kukan ma bakin ya buɗe, yaro waje ya riga ya zama ciwo.
Ya zama ciwo?
Eh, ya zama ciwo, kuma zazzaɓin ya ƙi sauka a jikinsa. Haka dai muka yi ta fama.
To yanzu wanne shawara ke ma kike gani akan abin da ya faru a gare ki, wani shawara ne zaki? To wannan aiki da ya faru, shi ainihin wannan likitan da ya muku aiki, ya sunan wannan likita?
Sunan shi Dr. Abdullahi Ogundele.
Wani asibiti ne?
Asibitin sunan shi, ni dai gashi nan dai sunan shi Mihiban Clinic dai haka na ga.
Yana wani area?
Yana nan Tudun Yola, don a sahun gidaje yake, in ba sunan ma ka gani ba, ban siya ba aka ce asibiti ba ne ba.
To yanzu gashi an yi muku aikin nan, ke dai ganau ne a jikinki, gashi an yi wa ɗanki kuma kin ji baki ji daɗi ba.
Haka ne.
Gashi gaba wani shawara zaki ba wasu mata wayanda irin wannan in ta kasance a tare da su suna da wannan makamancin mai irin lafiyan nan, wace shawara zaki ba su?
To ina ba duk mai yaro irin haka, ko kuma gaba baka san me za ta faru ba ko za ka haifa, mu ma masu irin lalurar 'ya'yan tamu, sai ka kiyaye duk wani wanda zaka ji yana aiki. Shawara, iyayen yara su kiyaye ko don lafiyar 'ya'yansu.
Gaskiya ne. To yanzu a ƙarshe me zaki ɗorar ke akan da abin da ya faru a gare ki?
To ni dai na ɗorar dai ban ji daɗi ba, kuma ina neman shi wanda ya aiki, tun da ba ɓangarensa ba ne, a hukunta shi daidai da
Hoton shi muke nuna muku a wannan guri, wato shine wanda aka je aka yi masa wannan aiki, kuma kun ji inda ta kasance, kun ji ainihin mahaifiyar yaron, mun tattauna da ita a wannan guri, kun ji abin da ya faru. To muna fatan dai Allah ya kiyaye da sauran wayanda irin wannan larura ta samu, to su garzaya su san inda za su kai ɗansu gurin ƙwararrun likitoci wanda za a yi mishi wannan aiki, ya tabbatar da jan shi wannan aiki daban ne, ba kowanne likita ba ne yake hawa ya wannan aiki. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, ku ci gaba da biyo mu insha Allah. Ta da abubuwa da ka gani na tausayi, me za ka ce a game da wannan abu?
Kai, ai wannan abubuwa da aka yi ban ji daɗin shi ba, kuma likitoci wannan da suke wannan aikin, gaskiyan magana ba ƙwararru ba ne, ba san abin da suke yi ba. Wa'annan suna fakewa ne da agent don su dinga ɗauko musu yara irin wa'annan, suna yaudaran iyayensu cewa akwai likita wanda zai iya ma yara aiki, wanda kuma ba ƙwararre ba ne kuma ba sananne ba ne. Don abin duniya a ɗauki yaro a kai shi a lalata mar baki haka, gaskiya abin ba daɗi.
To yanzu ya ba mu mamaki, mun cewa to wai dama yana iya yiwuwa cewa mutum ba aikinsa ba ne ba misali, ko bai kwarance aikin ba, ya samu wani guri ya keɓance a dinga kai mutane, irin wannan yana iya faruwa?
A in dai ba ƙwararre ba ne kai, wayansu kawai son ransu suke yi, son ransu suke yi, wanda kuma bai dace ba, wanda kuma kansu na likitoci, a gaskiyan magana in dai har aka gane, to gaskiya mutum zai kwashi kashin shi a hannu.
A hannu.
Eh, saboda ita wannan aiki ƙwararrun likitoci ne suke aikin nan, tunda ana yin aikin nan na baki, bayan an yi shi, kafin a yi aikin, ko yau aka haifi yaron aka kawo shi wannan asibiti, zai zamanto ana kula da yaron har na tsawon wata 3. In ya kai wata 3 da kuma nauyin da ake buƙata na yaro, to sai ya kai wannan manzilin sannan ake yi musu aiki.
Ake musu wannan.
Sannan za a yi booking nasu a yi.
Da ya mamaki, kaji da inda wannan matar take cewa wai daga ma aka yi musu aikin, wai kawai sai a ce su tafi gida, ba wani kwantarwa. To dama an yi aikin ba a kwantar da mutum ne asibiti, ba wani magani, ko ya abin yake?
A'a, ba haka yake ba. Ai shi yasa nake gaya ma cewa suna amfani ne da kada gwamnati, abin nan, asibitin da suke yi su gano in abubuwan da yake faruwa. A ka'ida asibitin, abin da yake faruwa, in aka yi aikin nan a yau, in aka yi aiki, za a kwantar da su, za a kula da su, saboda yara ne wanda suna da rauni da yawa. Kaga akwai, in an fito da su suna samun temperature wanda dole ne a ɗauki taking care akan temperature ɗin da suke samu. Ka gane?
Eh.
In aka lura da wannan temperature nasu, aka kula da su, za su kwana a hannun a nan asibiti. Wani suna kwana 2, wani kuma suna kwana 3 kafin a sallame su. To akwai wanda ma ake riƙewa su kai su kwana 4 saboda yanayin rashin lafiyar nasu da kuma yanayin da aka ga condition nasu. Ga magunguna ana bayarwa, ana kuma kula da su. To irin waɗannan likitocin da suke yawan cewa agent su ɗauko yara su kai musu, kamar nan asibiti shi an gama process ɗin gaba ɗaya, ya kai lokacin da za a yi booking a yi ma yaro aiki, su neman duniya su je su yi ma yara aiki kuma su lalata musu baki.
To.
Muna buƙatan jama'a, dan Allah dan Annabi, duk wanda suke zuwa su yaudare ku da sunan cewa ku zo mu je mu kai ku a yi muku aiki, a ka'idan aikin nan yara shi sun kai wata 3 ana kula da su, ana koya musu yadda ake ba da madara da abincinsu, ana ba su, sannan sai sun kai nauyi sai a dawo. In aka dawo sannan a kwance ɗinki, zama normal.
To in akwai na ciki, sai a gaya musu cewa in yaran sun kai wata 9 zuwa wata 10, su dawo da yaran, za a yi musu aiki na ciki. Haka ina roƙon jama'a masu zuwa suna yaudaran su a gidaje, suna cewa su ba da 'ya'yansu a ga likitan da zai musu aiki yanzu yanzu aka yi za ku tafi gida ku abin nan. Duk ba shi.
Ƙarya ne duk abin nan.
Duk maganan nan ƙarya ne.
Akwai manya-manyan malaman juma'a da masu gari da suwaye duk za su iya gani. Wani shawara za ka ba su wanda za su yi wa al'ummarsu, za su ga sanar da al'ummarsu idan wannan lalura ta samu?
To ina roƙon jama'a da kuma manyan malamai da kuma limamai da fastoci da kowa da kowa da cewa duk a lokacin da suka gani yara irin wannan an haife su, kar a kyamace su.
Su masu zagayen laifi.
Yawa. Ana gyarawa, kuma gyaran nan da ake kyauta ne, kwandala ba a cewa mutum ya bayar. Iyakaci lokacin daga Allah, malamai ku ci gaba da yada wannan abu ga masallatai, ga cocina, ga ko ina. Ko babban mutum ne yake da wannan tsagan lebe, in dai ba faɗuwa ba hatsari yayi ba ya ji ciwo, in dai an haife shi ne da irin shi, in ya zo za a gyara shi, zai koma ya zama saurayi. Zai zagayo ya turo agent ɗin shi da sunan cewa ya zo a kai yaro ga waje da za a mar aiki yanzu yanzu. Dan Allah dan Annabi kar su ba da 'ya'yansu. In kana neman inda ake
Shi mai wanda yara da ake haifa da tsagaggen leɓe, za ga an haife su wala ƙauye wala gefen ƙauye, birni, duka ake haifa wayannan yara. To idan Ubangiji ya sa an samu irin wannan yara, da Allah ku garza kyauta ake yin wannan aiki, kuma insha Allah rabbi wannan aiki za a yi shi kyauta ba tare da abin da ya
Godiya nake yi, kuma in aka yi wannan aiki muna godiya ga jama'a duk yana kuma bani
Yanzu dai dakta, kana abin mamaki, ka ji wannan mata, ka ga wannan yaran da muka gani Baki, to.
Ka duba yadda aka lalata musu baki Saboda
Kuma yadda kuke saurara yanzu mun tattauna, in Allah yadda kuma next time, wani lokaci kenan, insha Allah rabbi za mu iya dawowa mu ji mu ƙara tattaunawa da ainihi akan wannan al'amari na tsagen leɓe da muka yi bayani akai. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ni ma godiya nake, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Yanda kuma kuka ɗauko wannan aiki kuke bi, to kuma Allah ya biya muku bukatun ku haka.
Amin, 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 amin.
Yawwa. Na gode, na gode.
To a ƙarshe dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube, wato TV Live TV YouTube kenan. Duk wanda insha Allah rabbi yake da irin wannan ra'ayi ya iya kiran mu.